Kai mata, ku dinga gyaran jikin ku. Yau na ji tsoro, na haɗu da wata a supermarket, supermarché kenan. Na haɗu da wata da mun yi primary school, école primaire muka yi da ita. Kawai da na ganta ban gane ta ba, duk ta tsufa, ta lalace, 'ya'ya biyu kawai. Me yasa kuke barin kanku kuna lalacewa haka? Duka sai kika mace bata kai wani shekaru ba, duk ta tsufa, fuska yayi wani, ba kwa samun enough bacci. Kuna sa kanku damuwa. Ku daina damun kanku. Wanda ba su da aure, ku aje hankalinku. In lokaci ya zo, Allah zai kawo muku miji. Wadda take da aure, aje hankalinki a gidanki, ki dinga bacci, ki daina ba kanki wahala akan miji ko yara ko wani abu, duk za su tafi su barki. Haba, amma kyakkyawan mace na ganta duk ta lalace, duk fuska ta ne, ta yi wrinkles, ta yi menene. Ko shekara 40 ba mu yi ba, ko kusan 40, duk kin zo kin yi wrinkles. A'a, wanga dai bai yi ba. Ni wallahi ko 40 bai yi ba, ko kusa bai yi ba. In na kai 40 ma sai kun ganda kamar bebin roba, dan ba zan bar kaina ba. Yanzu ma aka fara, na gama aihuwa, Allah ya bani 'ya'ya, Allah musu albarka 'ya'yana, Allah ya bani abin da zan rufa musu asiri, Allah ya bani 'ya'ya. Ai yanzu ma na fara gyaran jiki, yanzu ma aka fara. Fara. Allah ya ba mu kuɗi da lafiya. Ku daina kashe kanku akan maza. Ku je ku kula da kanku, ku daina kashe kanku akan 'ya'ya. Kowa ne ya ce kowa ne. Ku dinga bacci 8 hours, awa 8, ku dinga bacci mai kyau. Shi ba kanku wahala. Haɓa. Dai na ba da shawara sai.